Mukhtarul Ahadith, wanda muke gabatar da shi a wannan masallacin na Fatawar Rabbani da yake garin Rimin Kebe. To yau ma cikin amincewan Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da gudanar da wannan karatu mai albarka. Za mu tashi a kan hadisi na 66. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: idza staiqaza ahadukum min manamihi, idan ɗayanku ya farka daga baccinsa, falyaqul, to ya ce: alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bi dhikri. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya dawo mun da ruhina, kuma ya bani lafiya a cikin jikina, kuma ya min izinin ambatansa. A wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisai wanda suke koyar da mu adabun nawm, laduban yin bacci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu idan mutum zai kwanta bacci ana so lallai ya yi alwala, sannan kuma ya kwanta a tsaginsa na dama, sannan sai addu'an da ake yi lokacin kwanciya bacci wanda mun yi ta. Wannan kuma na farkawa daga bacci ne, mutum zai ce: alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adnani bi dhikri. Wannan tana da fa'ida ƙwarai, wanda idan mutum yana yin haka to lallai nisantar ambaton Allah zai nisanci wannan mutum, ba zai zama to shi baya iya ambaton Allah ko da yaushe ba. To in Allah ya so ya yarda, wannan hadisi yana ɗaya daga cikin ladabi da Annabi ya koyar da mu gurin yin bacci da farkawarsa. Rawahu Ibn Sunni, Ibn Sunni ne ya rawaito wannan hadisi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga gurin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Hadisi na 66, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: idan takaita, idan ka ji ciwo, ma'ana idan ka bugi wani guri yana maka ciwo, ba wai gurin da ya fashe ba, wani sashi a jikinka yake maka raɗaɗi, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce: fada'a yadaka haythu tashtaki, ka sanya hannunka a gurin da kake jin wannan raɗaɗin ciwon. Thumma qul, sannan ka ce: bismillahi a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu min waja'i hadha, thumma rafa'a yadaka. Sannan in ka faɗi wannan sau ɗaya sai ka ɗauke hannunka. Thumma a'id zalika, sannan sai ka mayar da hannunka witran, ka yi wuturi, ma'ana ka yi sau uku ko ka yi sau biyar ko ka yi sau bakwai ko kuma ka yi sau tara. Shine ma'anar thumma a'id zalika witran, ka yi wuturi, ko ka yi sau ɗaya tal ya gamsar, ko ka yi uku ko ka yi biyar ko bakwai ko tara. Ala ayyi halin, adadin yadda kai, insha Allahu wannan zazzaɓi, wannan raɗaɗin da kake ji, Allah subhanahu wataala zai ɗauke maka shi. Rawahu Turmudi an Anas, kuma Turmudi ne ya rawaci wannan hadisin daga Anas bin Malik. A hadisi na 68, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza asaba ahadukum musibatun, idan wata musiba ta samu ɗayanku, falyaqul, to ya ce: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lallai mu daga gurin Allah muke, lalle mu gare shi za mu koma. Thumma Allahumma indaka ahtasibu musibati, ya Ubangiji, ina kirdadan wannan musibar tawa a gurinka, fa ajirni fiha, kuma ka bani lada a cikinta, wa abdilni biha khairan minha, ka musanya mini mafi alkhairi ga ita. Idan musiba ce ta rashin ɗa ko dai wani haka na rashi kai, to idan kai wannan addu'an sai Allah ya canza maka da mafi alkhairi. Haka kuma kowace irin abu ne ya same ka na rashi ne.
Ko kuma wani abu ne wanda ya same ka a cikin jikinka, in kai wannan addu'an, to haƙiƙa abin da zai zo gare ka shine mafi alkhairi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ce ayi kaza, to wannan takobi ne ga yawa jini na wuce. Dan shine alimu sirri, masanin abin da ke asirce, wanda idan ya gaya maka abu, to wannan abun haka yake. Rawahu Ibnu Majah an Anas an Abi Salamata. Ibnu Majah ne ya rawaito wannan hadisin daga gurin Abi Salama. Hadisi na 69, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza asbahatum, idan kun wayi gari, fa qulu, ku ce: Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikal masir. Ka ce, ya Ubangiji, a mun wayi gari a gare ka, sannan gare ka za mu kai yammaci, kuma gare ka muke yin rayuwa, kuma gare ka za mu mutu, kuma makoma na gare ka, ya Allah. To wannan ita ce addu'an da mutum zai yi idan ya kai yammaci. Rawahu Ibnu Majah an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Ibnu Majah ne ya rawaito wannan hadisi da gurin Sayyidina Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda. A hadisi na 70, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan raja'ata, idan ka kashingida za ka kwanta bacci, fa qul, ka ce: a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi. Ina neman tsari da albarkar sunan Allah cikakke, ko kuma cikakkiyar kalmarsa, daga fushinsa da azabtarwarsa, wa min sharri ibadihi, da kuma sharrin bayinsa, wa min hamazati shayatin, da kuma zungure-zungure na shaidanu, wa an yahdurun, kuma ina neman tsari a gurin Allah kar su halarto inda nake. Wannan addu'an idan ka yi ta, tana ɗaya daga cikin adabun naumi. Idan har mutum ya karanta ta, wani shaidani ba zai kusanci inda kake ba. Rawahu Abu Nasari. Abu Nasari ne ya rawaito wannan hadisin. A hadisi na 71, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza udita shay'an min ghairi an tas'ala, idan aka baka wani abu ba tare da ka roƙa ba, haka kawai aka ɗauka aka baka dan ka ci, fakul, to ka karɓa ka ci, wata saddaka, kuma ka bada sadaka kai ma kamar yadda aka ɗauka aka baka. Rawahu Nasa'i. Imamu Nasa'i ne ya rawaito wannan hadisin, an Ibn Umar, daga Abdullah dan Umar. Hadisi na 76, a 72, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idza afṭara ahadukum, idan ɗayan ku zai yi buɗe baki na azumi, falyafṭir ala samrin, to yayi buɗe baki da dabino, fa innahu barakatun, domin yin buɗe baki da dabino albarka ne. Fa in lam yajid tamran, idan har bai sami dabino ba, falyafṭir alal ma'i, to yayi buɗe baki da ruwansa, fa innahu tahurun, domin shi yin buɗe baki da ruwa tsarki ne. Rawahu Imam Ahmad. Imam Ahmad shine ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na 73, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idza qalla ar-rajulu tu'ma, idan mutum ya karanta kwaɗayi, mutum bai zai zama to mai zurun-zurun tuba dan Allah ya baku mu samu. Sannan kuma duk abin da Allah ya hore masa zai zama to yana mai wadatuwa, baya kallon abin hannun mutane, balantana ma ya sa kwaɗayi akan sai ya samu. To shikenan, idan har mutum ya zama to ya karanta wannan kwaɗayin, muli a jawfuhu nuran, sai a cika cikinsa da wani haske na musamman. Allah subhanahu wataala zai sanya masa wani haske wanda da shi ne zai dinga samun abubuwa, wanda zai dinga fahimtar yadda Allah subhanahu wataala yake tasarrufinsa cikin bayansa. Zai samu al'ilmu bi ala illahi. Rawahu Dailami an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. A Dailami ne rawaito wannan hadisin da gurin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Hadisi na 74, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza uqimatis salatu, idan aka tayar da iqamar sallah, wa hadara al-asha'u, kuma sai gashi an kawo abinci na dare, fabda'u bil asha'i, Annabi sai ce to ku fara cin abincin na daren. Ma'ana nan gurin hadisi abin da ke koyar da mu shine Lokacin sallar isha'i yayi, ga abinci an kawo, sannan kuma ga lokacin sallah yayi. To shi kuma Annabi sai ya ce mana mu fara cin abinci. Abin da yake nufi ake hikimar a nan shine ba a san mutum ya shiga sallah yana wasu tunaninnika, an fi son ya samu nutsuwa. Amma mutum yana cin fagauniyar yunwa, an kawo masa abinci sai ce to bari ya tashi ya sallah, to in ba ya sa ba zai cika sallar nan tashi da tunanin abincin da aka kawo. Isa Annabi sai ce to a fara cin abincin kafin a yi sallar. Hadisi na 75, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗayanku zai ci abinci, falyadhkur ismallahi ta'ala, to ya ambaci sunan Allah madaukakin sarki, shine zai sanya hannunsa na dama sannan kuma sai ya ci gabansa, kamar yadda yayi wa Abdullahi bin Abbas yake ce ya gulamu inni uallimuka kalimatin, ya kai yaro ni zan sanar da kai wasu kalmomi. Sannan sai yake cewa da shi sammi Allah idza akalta, idan zaka ci abinci to ka ambaci sunan Allah subhanahu wataala, sannan kuma ka ci gabanka kuma ka ci da hannun damanka. Da haka idan mutum zai ci abinci to ya fara cin gabansa. Sannan kuma ita bismillah nan da ake yi ba fa irin yadda mutanenmu da yawa suke yi ba ne ba. Mutum zai ce Bismillahir rahmanir rahim. A'a, abin da ake son mutum ya ce bismillah iya na shi kenan. To wannan shine tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. In dai za ka yi wani aiki wanda yake horo za ka yi wa halittar da za ka yi mu'amala da ita, to shi kenan sai dai ka ce bismillah. Amma idan tabarruki za ka samu ga abin da za ka karanta, to sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, kamar karatun Alkur'ani da sauran karatuttukan ilimomi. Fa in nasiya, idan mutum ya manta an yadhkur ismallahi fi awwalihi, ya ambaci sunan Allah a farkon cin abincinsa, falyaqul, to idan ya tuna sai ya ce bismillahi ala awwalihi wa akhirihi, da albarkar sunan Allah a farkon abinci na da ƙarshensa, shikenan. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ko ka fara cin abinci, in dai ka ci abinci kai bismillah, to shedan sai ya amayar da abincin da ka ci da ya ci tare da kai. Tunda daga sanda za ka ci abinci, to shedanin mutum yakan zo gurin wannan abincin a ci tare da shi. Idan kai bismillah ba zai iya ci ba, amma muddar ba kai bismillah ba, to za ku ci wannan abincin tare da shi ne, kuma kai ne dai ba za ka gani ba. Rawa Turmuzi, Turmuzi ne ya rawaito wannan hadisin. Alhamdulillah, Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora da karatun mai insha Allah ta'ala. Alhamdulillah. San ko da akwai masu tambaya.
Hadisi na 72.
Na'am.
Kenan da shi Bahaushe yake kafa hujja a ce ci yana
Yake ta ci yana gaba da sallah ba, shi ne ke kafa hujja, amma ba na nufin gaban na iko ba. Eh, da shi ne Bahaushe yake kafa hujja yake ta ci yana gaba da sallah. Eh. Sallallahu.